Turƙashi wata sabuwa za a iya cewa labari da ɗumi sa, domin kuwa a yanzu haka ta tabbata a zarge-zargen da ake yi cewa jam'iyyar NNPP na ƙoƙarin korar wato ɗan takarar shugabancin ƙasar ta Rabi'u Musa Kwankwaso. A yau dai za a iya cewa ta tabbata, inda yanzu haka jam'iyyar ta NNPP wato ta ƙasa baki ɗaya ta kori injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin wannan jam'iyya. Wannan dai za a iya cewa wani sabon abin mamaki ne, karan farko kuma da aka ga jam'iyya ta kori ɗan takarar shugabancin ƙasar ta, wanda za a iya cewa dai takarar ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bata samu nasara ba a shekarar 2023. Dan takarar dai wanda ya kara da jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma aka ga wato Kwankwason na yawan ganawa da wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan su ko fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Yanzu yanzu nan dai za a iya cewa jam'iyyar NNPP ta ƙasa baki ɗaya ta tabbatar da korar madugun ɗariƙar Kwankwasiya, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daga cikin ta. Wannan dai ba shine karan farko ba da aka fara zargin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da yi wa jam'iyyar zamba cikin aminci, wadda dai ko a kwanakin baya jam'iyyar ta NNPP ta zargi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da cewa yana mata zagon ƙasa. Yanzu haka dai NNPP ta kori Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma ta dakatar da shi daga wato shiga duk wani hurumi da kuma wasu shirye-shirye da suka shafi wannan jam'iyya har sai illa masha Allah, ma'ana dai sai in hali yayi kuma sun duba sun ga da yiwuwar ɗagewar wannan kura da aka yi masa. Jam'iyyar dai za a iya cewa ta hannun shugaban jam'iyyar wato na ƙasa, wanda ya tabbatar da cewa tun a baya dama wato da Rabi'u Musa Kwankwaso na yi masu wato ma'ana ko kuma yana aran bakin jam'iyyar yana ci mata albasa. Wasu dai na ganin hakan na da alaƙa ne da yawan ganawa da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda jam'iyyar ke tunanin cewa Kwankwason na ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa ne. Sai dai kuma a gefe ɗaya ana ganin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason korar ta saka iya kashe.